Kira mu akan ma zance na ana gobe yanzu za a yi election. Kaga awa ɗin da muke yanzu kusan 11 na dare. Ba wanda ya kira mu akan election guidelines, wanda shine mataki na farko da idan an zo zaɓe za a kira 'yan takara da party stakeholders a tattauna akan election guidelines, yadda za a gudanar da zaɓe kenan. Saboda mu mu san dokokin da zaɓen ya zo da su, saboda mu sanar wa al'umma waɗanda za su zaɓe mu. Kamar yadda ka tambaya, haka muka ji a social media cewa an yi consensus da 'yan takara, wanda mu gaskiya ba mu sani ba. Ni dai in person ban yi consensus da kowa ba, kuma ban ce zan yi consensus da wani ba. Hasali ma ina kan bakana na matsayin 'yar takara ta Zamfara Central. So bancin haka kuma ba wanda ya kira mu akan ma zance na ana gobe yanzu za a yi election. Kaga awa ɗin da muke yanzu kusan 11 na dare. Ba wanda ya kira mu akan election guidelines, wanda shine mataki na farko da idan an zo zaɓe za a kira 'yan takara da party stakeholders a tattauna akan election guidelines, yadda za a gudanar da zaɓe kenan. Saboda mu mu san dokokin da zaɓen ya zo da su, saboda mu sanar wa al'umma waɗanda za su zaɓe mu, domin kada a samu wata mishkila. To muna nan dai akan mu 'yan takarar ne, insha Allah.
To yanzu wani mataki za ki ɗauka tunda ya kasance ba ki da labari?
To matakin da zan ɗauka, ai ni ban janye takarata ba, amma kuma muna da cikakken haufi akan wannan bayanai da muka samu ta wurin ministan tsaro cewa an yi consensus. Kaga an sakan mana wani haufi akan ba za a yi adalci ba ko da ma muna cikin takarar kenan. Don haka ni ban janye takarata ba, amma ba zan shiga zaɓe na gobe ba. Muna nan kuma abin da za mu ɗauka, kowane irin mataki ne ma, zai zo daga baya in Allah ya yarda.
Za ku je kotun?
Duk matakin da za mu ɗauka, za mu zauna mu yi shawara. Muna da lawyers ɗinmu, muna da magoya bayanmu, za mu yi shawara kafin mu ɗauki further action.
Mutane sun nuna miki soyayya, musamman daga lokacin da kika nuna sha'awarki matsayin ki mace ta farko wadda ta fito takara a wannan kujera a wannan yanki na Zamfara Central. Me ya saƙonki ga magoya bayan ki dangane da wannan zaɓe da za a yi gobe, kuma kin ce ba za ku fita ba?
Eh to, su magoya na sun ji wannan hukunci na yankan wuƙa da aka yanke mana. Saboda it is all over the media cewa shi ministan tsaro ya ce ya yi consensus, kuma sun ji. Asali ma suna ta kira saboda sun san idan za a yi consensus ni bana cikin waɗanda za su yi, don ba ni na sa kaina takara ba. Su nake jira dama su zo su ce a yi consensus ko kada a yi, kuma sun insisting kada a yi, ni kuma na bi su. Don haka abun nake kira ga magoya bayana a duk inda suke a cikin faɗin Zamfara Central, gobe kada su je zaɓe. Saboda ni na tsaya akan bakana, ni 'yar takara ce, babu wani adalci da muka gani a cikin wannan zaɓe. Kuma wanda ya ce ya consensus, ina maganar zaɓe? Ai consensus idan an yi ba maganar zaɓe, an janye zancen zaɓe kenan. Shi yasa da farko aka ce a zaɓi ɗaya daga cikin constitution na APC. Ko dai a yi consensus ko kuma a je primary election. Tunda babu zancen consensus, ya kamata a je primary election, amma prior to a date to the election, minista ya fito ya ce an yi consensus. To kaga an jefa mana shakku, wanda ya ce saƙo ne aka ba su daga presidency cewa dukkanin wanda ke kan kujerar shi a mayar da shi. Mu kuma ba a kira mu ba, ba wani stakeholder meeting da aka kira mu, ba a inviting ɗinmu ba, ba a gaya mana ba, ba a rubuto mana ba, kuma ba gansu a press conference cewa saƙo ne daga shugaban ƙasa ba. Don haka muka tsaya akan inda muka tsaya ɗin na cewa mu 'yan takara ne har yanzu.
Daga dukkanin arewacin nan.
Duk hukuncin da ya kamata mu ɗauka zai zo daga baya. Muna shirye-shirye na musamman matakai da za mu ɗauka, domin ba za mu bar shi a haka ba, domin wannan wani form of anti-party ne a cikin wannan jam'iyya ta APC. Ba a yi anti-party a waje ba, amma ana yin shi a cikin jam'iyya. Mun zata da aka haɗa kan APC an ce za a yi abu na adalci, cewa duk wanda ke da mutane dama shi game da siyasa ai is a matter of numbers. Su waye ke bayan ka? Calculation ne. In kana da mutum 500, ina da 100, kenan kai ne gabana. So mu mun yarda da haka, kuma mun yarda cewa a zo a mana primary election. Amma an ce an yi consensus, ina muka sa hannu? Ni ban sa muku wace takarda hannu ba. Ban sa hannu, ban yi da wani ba, kuma duk wanda suka kira ni akan suna neman yadda za a yi consensus, na gaya musu dalilai na ba za a yi ba. Saboda bai kamata a ce ba a ba mu haƙƙin ba, mun san right ɗinmu, mun san muna da haƙƙi a cikin jam'iyya. Form ɗin nan da muka saya, mun saye shi ne akan tsari na dokar jam'iyya.
Kuma an yi clearing ɗinmu. Jam'iyya ta wallafo cewa mun zama cleared, amma bata wallafo mana cewa ta ɗora wasu 'yan takarkari ba na da akan su maye gurbin kujerunsu na da. Mu an bar mu ba wani information, ba wani kira da za a yi mana a ce mu zo mu ji wani saƙo da ya zo, ba wanda ya kira mu. Ni in ga jagororin wannan jam'iyya, yana da kyau idan dai ana yi ne domin ci gaban jam'iyya, to a tabbata an tsayar da candidate wanda zai iya delivering wannan zaɓen. Ba maganar primary election ba ce, akwai general election. Idan yanzu sun yadda suke so, a general election ba zai yi ba, saboda ba su san matakan da wasu jam'iyyoyi za su ɗaukan musu ba. Kuma ba su san cewa wannan suna kira ne a zo a yi ma APC anti-party ba. Wani mai ƙaunar ka zai buga ƙirji ya ce wallahi ya bar zaɓen ɗan APC har abada. Ko kuma za su haɗa kai su kayar da wani ɗan APC. To kaga an haifar da anti-party a cikin jam'iyya kenan. Kuma wannan ma a ce ba za a ba 'yan takarkari dama ba, kowa ya baje hajar shi saboda a tsinci na ƙwarai a tafi da su. To kaga shi ma wata hanya ce ta karyar da jam'iyya, domin a general election ba za a iya kawo wa'innan wuraren ba.
To da ƙarshe, me ya fatan ki yanzu?
Fatata, ina ma APC fatan alheri, kuma na ta duba ta gani abubuwan da ke faruwa. Duk irin information da za a kawo mana na cewa an ba da order, executive order fa suka ce. To yana da kyau a ce an rubuto mana a rubuce ko su yi press conference: wannan saƙo ne daga shugaban ƙasar Najeriya. Ya ce a gaya muku wa'annan waɗanda ke kan kujerunsu shi yake so ya aiki da su. Mu kuma za mu aminta in daga president ne, saboda ba mu da wani abu da ya kamata mu mishi biyayya. Amma babu wannan basis ɗin, mu kuma mun yi karatu, mun san me muke. Don haka ba zai yiwu kawai a ce an kira wasu kuma an ce 'yan press su jaye ba. Duk na ce a bani in duba in ga me aka faɗa. An ce a'a, an ce 'yan press su fita. To kaga akwai alamar tambaya a ciki, domin ya kamata mu kanmu 'yan takarkari a kira mu. Kafin ma a yi wannan, tun kafin ma su ce ga 'yan takarkarin su, ya kamata a kira a sulhunta, a ce mana don Allah kada ku sai form, saboda muna da waɗanda muke so mu tsayar. To amma ba wai kuma a ba su form ba, kuma mu a buɗe mana hanyar da za mu sai form. To me za mu yi? Yaƙi za mu yi da gwamnati kenan? Wannan wata babbar alamar tambaya ce, kuma tambayar da magoya bayan mu ke yi kenan. Shi yasa muka ga ya dace mu gaya wa magoya bayan mu kada su shiga zaɓe na gobe. Ba mu janye takara ba don ba mu yi consensus ba, amma zaɓe na gobe ba za mu shiga ba. Sauran matakin da za mu ɗauka yana gaba insha Allah. Su yi haƙuri, su kwantar da hankalinsu, su zama law abiding citizens, kada su ɗauki wani mataki da kansu, su bari insha Allah za mu san hukuncin da za mu ɗauka zai kawo mana maslaha.